Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 28. Murmushi mai yana jinjina kai. Ya ce, "Na san dama ba laifinki ba ne, amma zan taka wa al'amarin birki tun kafin ya nisa. Ina son ki da yawa ne, shi yasa ba zan jure ganin ki da wani ba, balle maƙiyina Bilkisu." Ya ƙare magana a hankali yana matsowa jikina sosai. Gabana ne ya shiga faɗuwa, na yi ƙoƙarin ja da baya amma sai hakan ya gagara saboda riƙon da ya min ba na wasa ba ne, sannan ƙarfina da nasa ba ɗaya ba ne. Matsananciyar rawa jikina ya fara saboda ƙoƙarin kawo fuskar sakantawa da yake. Na shiga girgiza masa kai ina hawaye. Roƙonsa nake sanyi, bakina sai motsawa yake amma na kasa furta komai. Ya riƙe kaina da kyau yana ƙoƙarin ɗora bakinsa kan nawa, na ƙwalla ƙara. Da sauri sake ni, shi ma ya ja baya saboda tsorata da ƙarata. Jikina sai bari yake, na tashi a guje na shige toilet ɗina na banko ƙofa har da murzaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta ambata. Wace irin masifa ce kuma wannan ni Bilkisu? Kuka na shiga rusawa a bayan sosai. Duk da ina jin ƙwanƙwasa ƙofar da yake ta faman yana kiran sunana da bani haƙuri, ban ko tanka shi ba. Kusan mintuna 30 na ji shiru alamar ya bar wajen. Ban buɗe ƙofar ba har sannan. Sai bayan wani lokaci sannan na buɗe kaɗan na leƙa. Babu kowa a ɗakin, sai ma ƙofar da na gani a buɗe alamar ya fita. Kuma wani toilet ɗina na ɗauro alwala na fito. Sai da na saka ma ƙofar ki kafin na tada sallar isha'i. Haka ne kwanciya ta da yunwa ban fita ba, duk da ina jin motsin su da suka dawo kusan ƙarfe 10. Ina idar da sallar asuba ne shirin barin gidan, don gara ma na shiga gidan su Amina, daga baya sai na wuce wurin aiki. Ba zan biya Kasim ba. Sauri sauri na kammala na fito, gabana ya faɗi ganin sa zaune a falo yana shan shayi, alamar da shi ma har ya gama shirinsa. Inda ya tsatsare da idanu kuma ya saka ni tsayawa cak, ni ƙasa da kaina. "Ki zo ki sha shayi mu wuce, don sauri nake yi yau." Ban ce da shi komai ba na wuce zuwa kicin. Kaɗan na ci a kofi na zauna a kicin ɗin ina sha, don ku kuma bai kai ga fitowa ba. Saurin kallon ƙofar ne jin an shigo, ne masa kallo ɗaya na ɗauke kaina gefe. Bai ce komai ba, ni ma ban ce ba, sai ajiye kofin da ni na nufi ƙofa. Matsawa ya bani hanya, a ɗarar na raba shi na bata yi bayana. Ba da raina ya so ba na shiga motar ya Kasim yau ɗin nan. Shiru motar babu mai cewa komai ni da shi, ko rediyo bai kunna ba. Duk yake a hankali kamar baya so. Mun ɗan yi nisa da gida ina lafa a jikin kujera da karanto addu'ar neman tsarin Allah daga shaiɗan da ke ingiza zuciyar ya Kasim ga abin da bai dace ba gare ni. Na ji mota kamar ta tsaya. Idanuna da ke cike da bacci na ɗan buɗe na waigo na kalle shi. Ganin ni yake kallo sai na janye idanuna ina sake gyara zama. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, a tsorace nake. Ba da ƙarfin da zan kare kaina daga murɗaɗɗen namiji irin ya Kasim, ko da a ce ya shirin cutar da ni ne. Cikin daure dole na ce, "Ya Kasim, lafiya muka tsaya?" A jiya zuciya ya sauke a hankali, har lokacin ina jin idanunsa na yawo a kaina, sai dai bai ce komai ba. Kusan mintuna 2 suka sake shuɗewa, a bazatan tsinkaye muryarsa ya ce, "Ki yi haƙuri Bilkisu akan abin da ya faru jiya. Ban yi hakan da niyya ba tunda kin sha faɗa min ba kya so." A jiya zuciya na sauke ina jin daɗin kalamansa, na share hawayen da suka zubo min. Ba tare na kalle sa ba na ce, "Na haƙura ya Kasim, amma dan Allah ka rufa min asiri. Ka ji tausayin maraici na, ka bar ni da mutunci na. Gidanku ita ce mafakata ta ƙarshe da nake alfahari da ita. Idan shi ɗan ya lulluɓe maka ido ka tusguɗe min ita, ban san ina zan dosa ba. Haramun ne a addinin mu, sannan cutarwa ne a gare mu. Wannan ba shi ba ne soyayya kamar yadda yake a tunanin Yahuda da Nasara. Ƙofa ce kawai ta sabon Ubangiji kuma tushen fasikanci. Daga kama hannuwa da kake sanya a koda yaushe matsala za ta fara. Tun ina jin bana son hakan, wata rana sai ga shi ɗan ya ƙawata min na fara jin daɗi. A tafi matakin sumbata. Mu kullum buɗe mashi ɗan ƙofa kenan da komai na baɗala zai iya wanzuwa a tsakanin namiji da mace. Duk da ka tsantsan ɗin wata rana kafin mu farga sai a kai ga aikata zina, wa iyazu billahi. Ya Kasim, namiji da mace duk hukuncin ɗaya ne gare su a wajen Allah idan suka aikata zina. Amma a zahirance ta rayuwar duniya, mace ita ce ke fara kaskanta a idanun al'umma makusantanta da ma na nesa da ita. Domin ita ce ke ɗaukar ciki, ita ce wasu alamomi ke fara bayyana a gare ta. Farko rasa mutunci, kaskanta mutuncin gidansu da ma ahalinta. Tabin da zai ta bibiyar rayuwarta har ƙarshen zuri'arta. Ita ake fara aibatawa kafin abokin tarayyarta. Ita ce ke rasa mijin aure, ita aka fi nuna ma kyama, ita ce ke da rauni. Abin tausayi da tashin hankali, ɗan mace na fuskantar waɗannan matsaloli ko da a ce fyaɗe aka yi mata. Ya Kasim, in dai sona kake da gaske, dan Allah ka daina min waɗannan abubuwan. Wallahi ba na so, ba sa firge ni. Kasim ya ja wani bahagon numfashi saboda tausayi da Bili ta bashi. Har ga Allah santa yake da gaskiya ba yaudara ba. Allah ne ya jarabce shi da santa ba tare da ya shirya ma hakan ba. Yanda take kuka sai kuma jin tausayinta sosai a ransa. Murya a sanye ya ce, "Na fahimce ki Bilkisu, insha Allah kuma zan kiyaye. Idan kin amince zan da magana akan auren mu." Sauran hawaye na share tare da kallonsa, ganin ni yake kallo sai na ɗaga masa kai alamar na amince. Ya saki wani murmushi na jin daɗi yana sake tsatsayin da idanunsa farare tas. A hankali ya furta, "Ina son ki da yawa Bilkisu na. Gara dai ne na mallake ki kusa da ni na huta da wa'azin nan." Murmushi ne ina ɓoye fuskata, shi ma ya karamar dariya yana mai tada motar muka ci gaba da tafiya. Hira ita Muhammad ƙarasa station ɗinmu, duk da ba amsa nake bashi ba sai dai iko a'a da murmushi kuma. Bayan kwana 3, a kwanaki 3 nan boss bai sake shiga harkata ba, har na ɗauka gargaɗin ya Kasim ne yasa ya bani, tunda ina ganin da yana sama da shi. Shi ma ɓangaren ya Kasim ya samu sauƙin yawan kai hannu jikina da yake yi. Sai dai wasu take-taken ya Salman a gidan suke caza min kai. Ya masifa samun idanu, kowane motsi na sai ya tanka magana a kai. Anti Shehu ce ma na ga ta yi sanyi, ban san me ke damunta ba, amma sai na lura kamar bata cikin nutsuwarta. Ban sake ce ma baba mai gadi komai ba game da zancen Amina, saboda saka idan ya Salman a kaina.
Amma ina ta wasu shirye-shirye a gefe na bin matakan da zan gano bakin zaren. Don abin da baba mai gadi ya rana yana tsaye cak a zuciyata bai goge ba. Da wannan tunanin ma yau na fita wajen aiki. Tunda muka dawo sallar zuhur muna a ofis ɗinmu da boss ya dunkule mu, kowa yana hidima aikin da ya dace. Yayin da ni da Ummi muna aikin ne muna hirar mu da ta shafe mu. Haka ma sauran kowa na yi da abokin maganarsa. Haka ne saka ɗakin ɗaukar ƙananan surutai sama-sama. A bazata na ji ofis ɗin ya ɗauki shiru tamkar ruwa ya cinye kowa. Ba tare da na ɗago ba ne ƙaramar dariya ina faɗin, "Ummi, mutuwa ce ta gidda a ofis ɗin namu ne?" Shiru na ji Ummi bata ce komai ba. Hakan ne saka ni ɗagowa a tunanina bata ji ni ba. Kutumi lesi na faɗa a cikin raina ina saurin janye idanuna da na ware a kansa da tsaye da tauna cingam ɗin da nake yi a lokaci ɗaya. Ganin yadda ya tsatsare da mugun idanunsa, zungurin ƙafata da na ɗora kan tebur ɗin Ummi ta yi. Kallonsa na sake sata, sai na ga shi ma yanzu idanunsa akan ƙafar tawa suke, har ma da sauran ƴan uwana. Da sauri na sauke ƙafar ta nan da suka mayar da kowa yi. Bai tanka ma kowa ba, ya ida takuwa tsakiyar ɗakin yana bamu da kallo daki daki. Har tsawon mintuna 2 muna a haka. Tamkar ɗan doka da 'yan gidan kallon ƙwallo ko ɓarayin agwagi. Ni dai sai faman jan addu'a nake saboda jin yadda zuciyata ke bugawa da sauri da sauri. Tamkar koyaushe idan na samu kusanci da shi. Ganin kamar ba zai tanka ba sai muka shiga gaishe shi ɗaya bayan ɗaya. Hannu kawai yake ɗaga mana amma bai sake kallon kowa ba, bai kuma amsa mana da baki ba. Ya ja kujerar da ke gaban tebur ɗin Uche ya zauna. Ban san me suke tattaunawa ba har kusan tsawon mintuna 15 kafin ya miƙe ya fice. Ina fita muka shiga sauke ajiyar zuciya. Yayin da wasu suka shiga gulmansa, musamman mamatan cikin mu. Ni dai sabon cingam na ɓare na jefa a baki na cigaba da sauka gabana. A gidan su Jawad kam taron mitin mum ta tara da 'yan uwanta. Sun ɗau tsawon lokaci suna tattaunawa akan Jawad, maganarsa da Shahuda. Duk da dai da farko Uncle Nasir ya so bijirewa. A cewarsa su ma suna da 'ya'yan da za su ba wa Jawad ɗin ya aura. Shahuda ta iya musu hankalin da bai kamata su sake saka ta a sabgarsu ba. Kuka Mama Atika ta fasa musu tare da ɗauko musu maganar ta saka suka nutsu waje guda. Mun san Sabira ta yi laifi, ta tafka kuskure a baya. Muna da tabbacin zuwa yanzu ta magantu. Za a samu gyara musamman idan muka dubi da yadda take son yara. Amma ni na yarda da shawarar Nasiru. Mu fara mu Jawad magana auren wata a cikin yaran gidan nan. Idan ya nuna rashin amincewarsa sai mu tarsasa shi ya mai da Sabira ɗakinta. Dan bai kamata mu zuba masa ido yana yawo saka babu aure ba. Shekarar su kusan 5 kenan da rabuwa amma ya ƙi aure. In ba neman matan banza yaron yake ba, ya za a yi mutum mai lafiya kamar sa a ce yana ƙin aure? Su waɗancan dangin uwar tasa saka karu da yake tsoronsa suke ji sun gaza masa magana kuma. To mu bai kamata mu saka masa ido ba, don ko mu ne duniya za ta zaga ba su ba. Amma yaya kuka gani? Dan ni dai shawara ce na kawo a matsayina na uwa a gare ku. Da Badi yana da isasshen lafiya ma tare za mu yi muku. Yanzu sai ku zauna ku yanke shawara a tsakaninku. Ta ƙare magana da tashi ta fice daga falon. Duk wanda suka yi da kallo har ta fita, Uncle Suleiman ya soke numfashi yana faɗin, "Ni dai ƴan uwana na yarda da maganar mama, dan ni dai zaman Jawad baya min daɗi a haka. Da Abdulaziz yana da rai ba zai zuba mu gudan jininsa ido kamar yadda mu muka kasa riƙe amana muka yi ba. Duk da bana zargin Jawad da neman mata, dan mu shaida ne akan tarbiyya da sanin ya kamata na yaran nan." Duk shiru suka yi ba su ce komai ba, wasu na hararsu ta gefen ido, wasu na ƙunƙuni a cikin rai. Dan su ma sun san ƴaƴan mama Badiya san ba sa tare da burinsa a gida. Su kaɗai ne masu ƙaunar Jawad dan Allah ba dan dukiyarsa ba. Jin shirin yayi yawa ne suka mami yin magana. Ni ma na aminta da maganar mama, kuma ina goyon bayan ɗan uwana Suleiman. Daga maganar mama sai kowa ya fara faɗa abin da ke ransa. Daga ƙarshe dai suka ajiye shawara akan zama da Jawad ɗin idan ya dawo aiki da wuri yau, ko weekend idan Allah ya kai mu. A makare Jawad ya tashi a wajen aiki saboda fitar da suka yi shi da Hafiz zuwa wani waje da yamma. Ba su dawo ba sai bayan magariba. Akwai abin da zai ɗauka a ofis shi yasa suka dawo, amma da daga inda suka je zai wuce gida. Bayan ya tattaro abin da zai ɗauko a ofis ɗin nasa ne, sai ya ga lokacin sallar isha'i ma yayi, don haka suka tsaya suka yi a station ɗin. Ko da suka fito, yunwa da ke cin jikinsa ya sa ya ce su tsaya wajen wani haɗaɗɗen gashin kaji. Gimba ya amsa musu da girmamawa. Gimba ne ya fita domin amsowa, kasancewa wajen ba bakonsa ba ne, aka yi ma Gimba tarba ta sanayya. Kamar yadda Jawad ya bashi umarni, ta ƙauye biyu aka yi, sai fura da yogurt masu sanyi aka saka ɗaɗɗaya a ciki. Gimba ya ba da kuɗi sannan ya dawo mota suka ƙarasa gida. Ganin da sauran mutane da ke ta shiga da fice gidan sai ya bashi mamaki. A ganin sa dai tunda an yi addu'a bakwai mai kuma mutane ke yi tunda ba taron biki ba ne. Saurin kawai da abin yayi a zuciyarsa don a ganin sa hakan ba huruminsa ba ne. Ya so shiga sashen Uncle Usman ya gaida Mama Zainab matarsa kamar yadda yake kullum tunda aka yi rasuwar, sai dai a matuƙar gajiye yake ga masifafin yunwa da ke cin hanjinsa. Tare suka shiga sashensa da Gimba da ke ɗauke da tarkacensa. Bayan ya ajiye masa a falon ƙasa ya masa sallama ya fita. Shi ma bai iya ƙarasa bedroom bai yada zango a falo. Sai dai huta na wasu mintuna sannan ya miƙe ya haura sama. Duk da yana buƙatar fara cin abincin haka ya daure, don shi mutum ne mai yawan cin abinci. Idan bai samu ba ne dai yakan ci haƙuri kawai. Ɗakin baccin sa ya ƙarasa ya watsa ruwa. Kusan ƙarfe 9 ya fito tsaf da shi sai baza ƙamshi yake. Ya shiga kicin ya ɗauko kofi da plate. A falon ƙasa ya zauna ya kunna TV domin kallon labarai. Yana kallon ne yana cin abinci lokaci-lokaci kuma yakan amsa waya idan an kira shi. Ya daɗe zaune a falon har aka kammala labaran kafin ya miƙe ya ci gidan yana buƙatar hutawa. Saboda son haɗuwa da Jawad ya sa yau ta ibin su mum gida, cewa ta nan za ta kwana. Mum bata hana ta ba, suka tafi ita da Amila kawai, saboda Salman ne ya zo ɗaukar su dama ba direba ba. Wajen ƙarfe 10 ta kammala kwalliyarta, ta yi shiga cikin kayan bacci masu taushi da kyau, don sun yi masifar fidda mata surarta, sai kamshi take kamar jika gidan mai turare. A ran da ta ƙudura aniyar maido da hankalin mijinta kanta yau, don ta gaji da wannan wasan ɓuyan da suke yi, ta kuma shirya karɓar cikin da yake buƙata. Kar ku manta yanzu Shahuda bata san Jawad ya sake ta ba fa. Ɓoye masa shine kuskuren da su mum suka tafka.
Hijab ɗin Mama Atika da ya kai mata har ƙasa ta ɗauka ta saka, babu kowa a sashen na Mama Atika. Ita ma ta yi bacci tun ɗazu. Kai tsaye Shahuda ta nufi sashen Jawad tana ta zuba murmushi, don ita kaɗai ta san abubuwan da ta shirya masa. Yau ɗin nan ba sai gobe sai ta zautar da gayan nan. Ta sake sakin tattausan murmushi lokacin da ta murɗa ƙofar ta ji ta buɗe. Jawad ya manta shabbe rufe bai haye sama, sai da ta gama ƙare mu falon kallo. Komai tsaftan kabba namiji ne ke zaune ba. Ta san Jawad yana da tsafta, san baya son ƙazanta. Duk jin kan nan nasa baya ƙyashin tashi ya shara ko ya mopping ɗin sashen. Ya samu wannan horon ne a zamansa da kakarsa Mama Maryam. Ta da girki Jawad ya iya. Kawai rashin isasshen lokacin kai ne ya hana shi. Bata san me yasa baya son masu hidima ba. Ta sake sakin murmushi kafin ta fara taka step ɗin a hankali, tana wani yauƙi sai ka ce tarwaɗa. A falo ta cire hijab ɗin ta jefa saman kujera, ta kuma gyara rigarta da gashinta, sannan tana bayan hanyar ɗakinsa. Jawad kam a gajiye yake matuƙa, hakan yasa yana shigowa ya brush da alwala ya addu'a bacci ya kwanta. Bai wani jima da kwanciya bacci ya gaba da shi. Fitilar gefen gado ce kawai a kunne, ita ma ta ɓangare ɗaya. Hakan yasa ɗakin yin dim, babu haske sosai, bai kuma yi daɗin ba. Shahuda ta tambar da ƙofar ta shigo a hankali, ta sauke ajiyar zuciya tana mai shakar ƙamshin da ɗakin yake yi. Komai na bibinta daban yake da na kowa. Ba ta ganin fuskarsa dan ya juya wa ƙofar baya ne. Sannan ya lulluɓa da bargo saboda uban AC da ya kure ɗakin da shi. Ko tsoron mura ma baya yi. Ta faɗa tana ɗaukar remote ɗin AC ta rage ƙarfinsa. Jawad bai san ma hidimar da ake ba, baccinsa yake hankalinsa kwance da mafarki mai daɗi. Hakan yasa yake ta faman sauke numfashi a hankali. Ya sauke ajiyar zuciya lokacin da Shahuda ta hau gadon a hankali, ta kwanto bayansa bayan ta ɗaga bargon ta shiga. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke, ƙwallon ƙesa na taruwa mata a idanu. Ji take tamkar ta haɗe sama ta huta kawai. Cikin salon da ta shirya masa a wannan dare, ta fara yawo da hannunta a jikinsa. Jawad bai motsa ba, amma da alama jikinsa na karɓar saƙonnin Shahuda kamar yadda ta yi fata. Mafarkin da yake yi da saɓanin Shahuda ya daidai da abin da take masa a zahiri. Hakan ne yasa ta samu haɗin kan gangan jikinsa har ta kai ga ya gyara kwanciyarsa yana sake rungume ta. Hakan yi Huda daɗi kuwa, ta ƙara ƙaimi akan abin da take yi. Kamar wasa sai ga tafiya ta yi nisa a tsakaninsu. Daddin ya fara maida mata martanin sumbatarsa da take yi. Yadda take sauke numfashi ne da sauri da sauri akan fuskar sai saka shi farkawa. Don kuwa tabbas wannan al'amarin ya wuce a mafarki kawai. A matuƙar razana ya hankaɗe ta daga jikinsa yana ambato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace iska ce haka ta shigo min ɗaki? Yin magana yana ƙoƙarin kunna fitilar ɗakin. Shahuda da ya jefa gefe duk da zafin da ta ji ta yi ƙoƙarin tashi zaune tana sauke numfashi a gwami. Hasken da ya gauraye ɗakin ne ya ba su damar ganin juna. Kansa ya dafe na ƙara ambatan inna lillahi. Shahuda ta matso jikinsa tana neman kwantawa a kafaɗarsa, ya sake ture ta a fusace. Wai ke wani irin dabbanci ne wannan? Shin baki da hankali ne, Huda? Tabbas maganganunsa sun mata zafi, amma sai ta daure cikin dakewa da tsiwata ta ce, "Dan na zo wajen mijina zaka ce min ban da hankali, to ka ɗauka da inda kai duk mun zama mahaukata." Karan farko Jawad ya waro idanu waje ya ce, "Miji, Huda, rashin ilimin addinin naki har ya fara faɗaɗa haka? Kin ga ban da lokacin wannan haukar, tashi ki fita min daga sashe kafin na ɓata miki kamanni. Kuma wallahi wannan ya zama na farko na ƙarshe da zaki sake shigo min nan." Kuka Shahuda ta saki tana nuna kanta da faɗin, "Yanzu na tsanan da kai min bibi hatta kai haka? To wallahi babu inda zan je dan ina da haƙƙi akan ka ai. Duk ma abin da zaka yi sai kai ta yi. Amma ka sani ni ba 'yar iska bace, amma wallahi da tun naje na nemi wani namijin a waje." Mari ya kai mata ta yi saurin kaucewa cikin daka tsawa ya ce, "Tashi ki fitan min daga ɗaki kafin na raba kanki da wuyanki hauya kawai." Saurin sauka ta daga gadon, da yanda har zuwa nan zai iya make ta. Bata san ma bashi da wannan ƙarfin ba a yanzu, tun ta saka shi a kwale-kwale. Da kirjewa da iya sako a gadon saboda tashin hankalin da Shahuda ta saka shi. Duk ƙoƙarin kame kansa da dauriyar da yake yau ta kwanto masa liƙi. Murza ma ƙofar ki ya dawo saman gadon jiki babu ƙwari. Gaba ɗaya kansa ya tushe, ya magaza tunani akan Shahuda. Duk inda Jawad ya so ya bacci a wannan daren ya kasa. Gashi maganin da yake sha ya bisa ofis saboda ya ƙare ya siyo su jiya. Sai kuma ya manta bai ɗauko ba. Ya watsa wa jikinsa ruwan sanyi ya fi so shida kafin asuba. Sosai marasa ke masa masifar ciwo, ko sallah asuba bai bata ba a ɗaki yayi. Sai bayan ya idar ne bacci barawo ya sace sa, shi ma a matuƙar wahala ya yi sa. Shahuda ko da kuka rarrasu ta bar sashen zuwa sashen Mama Atika. A falo ta zube ta cigaba da kukanta har bacci barawo ya sace ta. Yau ma muka fito daga ofis ban ga kowa a cikin gidan ba. Cikin nishaɗi muke firar mu da ya Kasim har muka iso. Sai da na riƙa shi a ofis da tarkacensa sannan na fito nima zuwa namu. Ummi bata iso ba, hakan yasa na zauna bayan mun gaisa da waɗanda na tarar. Yan abubuwan da ba za a rasa ba na shiga yi. Gefe ɗaya kuma ina amsa hirar Daud sama sama akan aiki. A hankali muka yi ta ƙaruwa har kowa ya gama isuwa. Ummi ta zauna saman teburi na tana faɗin, "Bili, gulma da ɗumi ta fa." Kallonta ne ina faɗin, "Yar sa ido, me kika samu mana?" Ƙaramar dariya ta da sauke murya ƙasa ta ce, "An kawo kuɗin Nazifa." "Dan Allah, da gaske?" Ne magana cikin waro ido waje. Bakina na washi da fara'a, Ummi ta ce, "Wallahi da gaske nake. Ke ma ta ce ta kira ki bai shiga ba, amma ta tura miki sako ai." Waya ta na ɗauka ina faɗin, "Kashewa ne da zan kwanta. Tunda na tashi kuma ban buɗe ta ba." Oh, ni suna Nazifa an mana wayo. Lala Mustapha dai, shi kuwa cewa Ummi tana dariya. Fita muka zuwa can baya ne kiran Nazifa a waya. Bugu biyu ta ɗauka tana faɗin, "In ba gulma Bili, me ne kira ni da faran safiyan nan?" Dariya muka ni da Ummi na ce, "Ai gara dai mu ci gulmar da duminta ba sai ta huce ba. Yarinya nan da gaske dai kin dage aure kike so." "Ban isa ba ne?" Nazifa ta faɗa tana dariya. "Kin isa kuwa tsaf," Ummi ta bata amsa. Haka muka cigaba da hira cikin so da ƙaunar juna har ba mu san lokaci ya ja ba. Da kyar muka iya katse hira muka koma ofis gurin kar a neme mu. Jawad.
Kamar da wasa ƙaramar magana ta zama babba, don ne daga kwance da Jawad bayan sallar asuba sai zazzaɓi mai azabar zafi ya rufe sa. Duk inda ya so ƙoƙarin tashi shirin office, lamarin ya gagara. Wani wahalallen bacci ne ma ya sake awon gaba da shi bayan ya koma saman gado ya ja bargo. Kin bai shiri da wuri kamar yadda ya san suna sammakon fita, sai dai ya fi tsayuwa awa guda a wajen su mai gadi babu alamar boss ɗin nashi. Dama kuma bai gansa a masallaci ba yau da asuba. Bai dai tambayi kowa bai ci gaba da hira har zuwa ƙarfe 9. Zuwa lokacin da ya kama abin ya fara bashi mamaki. Abin da zai riƙe boss har ƙarfe 9 bai fita office ba, to lalle ya saka kokonto a zuciyar duk wanda yake tare da shi. Ya sake daurewa ya zauna, awa ɗaya ta kuma shuɗewa 10 ta yi. Yanzu kam tilas sai miƙe nufi sashen. Ya yi knocking har kusan su kuma bai ji motsin kowa ba, hakan ya sa shi murɗa ƙofar. Cikin sa'a kuwa ta buɗe, sai dai ko da ya shiga babu kowa a falon. Babu alama wani ya fito daga cikinsa. Nan kawai yake da hurumin shiga, don haka bai ƙara gaba ya juya ya fita. Ya bar wayarsa a mota har bai san su Oga Aliyu na da kiransa ba, su ma jin boss bai zo ofis ba. Sun kuma kira wayoyinsa duka babu wacce ya daga. Shine suke kiran Gimba su ji ko wani waje suka je, amma shi ma kuma bai amsa musu ba. Misalin 11 da wasu mintuna sai ga Nabila da Umma sun zo gidan domin sake yi ma Mama Zainab gaisuwa. Darabinsa da gidan ta ranar rasuwar. Bayan sun shiga sashen Mama Zainab sun fito, sai suka shiga wajen Mama Badiya don su gaishe ta da jiki. Ba su jima ba suka fito zuwa sashen Mama Atika, a nan ne suka iske Shahuda babu lafiya, tana kwance cikin dogo kujera da da bargo. Mata addu'a samun lafiya suka miƙe za su tafi, amma sai Mama Atika ta tsaye da su da zancen auren Jawad. Murmushi Umma ta yi kawai, ta ba Mama Atika haƙuri akan za su masa magana. Su Umma kuma suka fito abinsu, Nabila na ta ƙunƙuni akan an sama yayan su ido. Ba su yi zaton samun Jawad a gida ba, don haka suka yi yunƙurin barin gidan. Gimba da ke ta dakon fitowarsu ya azuma isuwa gare su yana gaida Umma. Da mamaki ta amsa masa, "A'a, Gimba, ba ku fita ofis ba ne? Ko dawowa kai kai?" "Wallahi mama ban fita ba, har yanzu boss bai fito ba. Ban san ko lafiya ba. Na yi knocking na kira shi amma duka babu wani amsa." Shiru Umma ta yi na wasu sakwanni sai kuma ta fasa shiga mota ta nufi sashen je. Nabila ma da ta tuko sa ta shiga mota ta kunna, ta kashe ta fito ta bayan Umma. Kasancewar Juma'a ce yau din, bayan an sauko sallah mun fito za mu fita neman abinci saboda yunwa da nake ji. Muka ci karo da Oga Jabir zai shiga mota. Har mun gaishe sa mu wuce sai kuma kira na. Dawa ne ina amsa masa da girmamawa. Yace shigo mota kira ka ni wani waje. Duk da ban so ba sai ban masa musu ba. Na shiga, Ummi kuma ta wuce tana min dariyar mugunta. Tafiyar da bata fita mintuna 30 ba, muka iso inda ya bani mamaki. Ban dai ce ma Oga Jabir komai ba, har aka buɗe mana gate muka shiga. A daidai sashen da muke sallah ranar rasuwar Uncle Usman ya yi parking. Ya kashe mota yana faɗin mu je ko? Yana gaba ina biye da shi a baya har zuwa ƙofar falo. Sai kalle kalle nake ina ƙara jinjina girman wannan gida. Ko ba a faɗa ba ka san an narkar da dukiya wajen gina shi. Oga Jabir ne ya knocking, babu jimawa aka zo aka buɗe ƙofar. Cikin murmushi Nabila da ta buɗe ƙofar ta ce, "Ya Jabir, sannu da zuwa." "Yawa Nabila," ya amsa yana mata murmushi shi ma. Sai da ya shige sanan ta gani, cike da mamaki ta baro idanu, alamar gani na da ba zata da ta yi. Kafin ta riƙa tsalle ta ɗane tana dariya. "La, ƙawata, dama rai kan garai?" Murmushi ne ina mai jinjina wautar Nabila a raina. Cikin surutun ta ce, "Dama kin san ya Jabir?" Amsa na bata da cewa eh, wajen aikin mu ɗaya. Za ta sake jefa mu wata tambayar Jabir ya katse ta. To akwai mai bakin magana, kai mu ɗakin da yake. Inda ta da fuska ne suka ne murmushi, ita a dole ta jawo shi an ce mata aku. Hannunta na kama tana ta tura baki gaba, ta yi mana jagora har sama. Ban san menene ya kawo ba, balle tunanin wajen wa muka zo. Ni dai kawai ina bin umarni ne. Tabɗi, na faɗa a raina, saboda ganin da falon saman ya haɗu mutuƙa shi ma. Tabɗi, na faɗa a raina, saboda ganin da falon saman ya haɗu matuƙa shi ma, sai sassanyen ƙamshi ke tashi. Muryar kamalin mace ta amsa mana sallama da muka yi tare da faɗin, "Jabiru, sannunku, ku shigo mana." Uga Jabir ya amsa da yawa Umma, ashe ke ma kina nan. Ta ce, "Eh, kuma ba mu jima da zuwa ba. Na zo na saki mu Hajiya Zainab gaisuwa ne sai Gimba ce ba su fita ofis ba. Yana ta jiran Jawad ya fito bai fito ba. Shine fa na shigo ne iske shi kwanciyar jib cikin zazzaɓi." Ya salam. Wallahi mu tun da zuwa ofis muke zuba idan ganin sa amma shiru. Mun kira sa bai ɗauka ba, haka magin ba. To mu tunanin mu ma ko waje suka je. Tunda mun gajiya lafiya lawai bar ofis. Sai daga baya ne Gimba ya kira ya san mana ai bai da lafiya. Ko sallar Juma'a ma da kiran zai iya fita. Shine fa nace bara mu sako masallaci ne zo na ga jikin nasa. Tunda safi sun fita wani aiki. To sai gaba na ya faɗi da jin sunan boss a zancen su har da ƙarin barcin rashin lafiya. Ban ji amsa da ta ba mu Jabir ba saboda tunanina da ya tafi. Hannuna da aka riko ne ya katse min tunani. Na kalli Umma da ta riko ne ƙasa da kai ina faɗin, "Ina yini?" Umma ta ce, "La, ke ce antina? Ai ni ban ma gane ki ba da farko wallahi. Na ma zata maman Arif ce, matar Jabir kenan." "A'a Umma, ni ce," na bata amsa kaina a ƙasa. Kafin ta samu damar yi min tambaya Jabir ya bata amsa da cewar, "A'a Umma, ba Fanna bace, mum ɗin mu ce. Da alama ma kin san ta kenan." Umma ta murmushi tana zaunar da ni a kujerar kusa da ita. Ta ce, "Na san ta Jabiru, kawar Nabila ce ai. Ina ka samu mana ita ne haka, ko dai ta biyu ce?" Yanzu kan karamar dariya Jabiru yana girgiza kansa. "Wai Umma, ta biyu kuma a wannan marar ɗaya ma ya aka ƙare. Sai dai idan zaki nemi wa ɗanki ne shine goro. Wajen aikin mu ɗaya da mum ɗinmu," ya ƙare magana idansa a kaina. Dariya ta tana sake riƙo hannuna cikin sigar tambaya ta ce, "Diyata, kina son ɗana?" Kasa ce mata komai ne sai ƙasa da ni da kaina. A raina ina faɗin ni ina da ya ƙasin ɗina. Jin ban ce komai ba ta da kallon ta ga Jabir. Cike da mamaki ta ce, "Wai ma tsaya Jabiru, kana nufin ita ma irin aikin ku take yi?" "Sosai ma kuwa Umma," ya bata amsa cike da karsashi. Haɓa ta riƙe tana sake damƙe hannunsa. "Oh ni diyata, kuma abin da ya burge ki kenan? To Nabila, kin ji ba jaruman mata ba irin ki ba mu tsoraciya." Nabila da mamaki ya kashe ta ce, "Wai dan Allah da gaske?" Hararar Jabir ya ce, "Da gaske mana.
Nabila ta ce, "Tab, wallahi bari ya je ya warke, ni ma 'yan sanda zan zama." Dariya Umar da Jabir suka yi mata, ni dai na murmusa ina kallon ta da faɗin, "Da kin burge kuwa, kin ga ƙawata ta dawo kusa da ni." Da sauri ta cafe da faɗin, "Karki damu ƙawa, ina nan tafi. Karki damu ƙawata, ina nan tafa kam." Nabila 'yan sanda, ashe zan ragargaje ƙatti. Jabir ya ce, "Ko kuma su ragargaje ki ba?" Ba ta fuska da tura baki, "A awan layi Jabir, kaka min baki tun yanzu." Kafin ya bata amsa Umma ta ce, "Kaka Jabiru, bar wannan ba gajiya za ta yi ba, ku shiga yana ciki. Amma ban sani ba ko idan sa biyu, tun doctor ya saka masa ruwa tun ɗazu." Miƙewa muka yi mana faɗin Allah ya bashi lafiya. Uga Jabir na gaba ina biye da shi har cikin ɗakin nasa da ya gama haɗuwa. Babu wani datti balle tarkace. Na yi zaton za mu samu matarsa a cikin ɗakin, amma sai na ga shi kaɗai ne kwance akan gado lulluɓe da farin bargo. Hannunsa ɗaya riƙe da ruwan da ake saka masa. Ya ɗora ɗayan saman cikinsa, fuskarsa ta yi wani irin fayo alamar ya ɗan rami. Yau ce rana ta farko da na iya kallon sa kai tsaye kuma na tsawon 'yan mintuna. Kyawa ne komai nasa daidai da fuskarsa. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like kuma na ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.